أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى صحابته الغر الميامين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. القائل: كل نفس ذائقة الموت. القائل: تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. أما بعد، ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, da izinin Maulana Al-Ustaz Dr. Al-Imam Sheikh Ibrahim Ahmad Al-Maqri Sa'id, jagoranmu na Zawiyar Maulana Sharif radiyallahu anhu take Zaria, muna miƙa saƙon ta'aziyyarmu ga al'ummar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bisa rashin ɗan uwa, a jagora jajirtacce, mai haƙuri, mai juriya, mai tadhiya, wato Dr. Ali Muhammad Sani, wanda Allah ya karɓi ransa jiya Laraba sakamakon jinya takaitacciya bayan haɗarin mota da ya faru suna dawowa Bauchi, sun je ta'aziyya na mahaifiyarmu na ɗan uwa Saidi Sheikh Abdul Fatahi Muhammad Sani. Hakika wannan rashi wani bango ne ya faɗi a cikin labina ɗin wannan al'umman ta Sayyidina Rasulullahi. Ali Muhammad Sani yanzu kusan muna tare shekara 20 tun daga rayuwa mu na ɗalibta a Sudan, tun daga marhalan shi na tamhid zuwa digiri ɗinsa muna tare, har Allah ya dawo da shi Najeriya ya yi digiri na biyu a ABU, ya ƙara komawa Sudan muna tare, nan ya gabatar da digirinsa na uku, wato PhD kenan. Sannan akademi ne na ƙarshe a hadarin Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini a zawiyar mu ta Zaria. Kuma in ban yi mubalaga ba, zan ce alƙalamin shehi ne abin da ya shafi assasa makarantu da bibiyansu da kulawa da su da horas da malamai da tsara manhaji da tsara syllabus. Ali Muhammad Sani almarhum, Allah ya gafarta masa, makarantar Taskiya kusan 50% nata shine injin juyawanta. Banda magana akan abin da ya shafi rayuwar shi na jami'a a can university na Dutsen Ma Fudma, uba ne, jagora ne, ɗalibai ya riga ya yi ihtibanin su, sun zama abokansa. Ya sadaukar da ɗakin da yake kwana da gidan da yake a matsayin shi na staff, ya bar ma ɗalibai, tare suke cin abinci, tare suke rayuwa. In ka zo ga gangaro nan cikin garin birnin Zaria, unguwansu Ƙaura, Ali jagora ne harka na zamantakewa, jawo matasa, kula da su, musu nasihohi. In ka shiga gida, Aliyu ya'ani kulli shay. Aliyu Muhammad Sani shi komai ne Allah ya tattara masa. Don haka mun yi rashi ƙwarai da gaske, kuma al'umma ba za ta manta ba. Dubbai ne ɗalibai wanda yake suna ƙarƙashin kulawansa a tsari na jami'a, a tsari na makarantu na Taskiya, a tsari na makarantunmu, har university ɗin da ake magana yanzu, Taskiya University, suna daga cikin wanda suke suna kai da komowa a kai.
Don haka muna ma junanmu ta'aziyya, ba abin da za mu ce sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika innal ayna tadma wa innal qalba la yahzan wala naqulu illa ma yurdillaha wa rasula. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sada shi da masoyin shi Sayyidina Rasulullahi. Kuma wani abin jin daɗi da farin ciki, tsakanin hatsarinsu da karatun da ya na Maulidin Insanul Kamal bai kai minti 1 ba, ya fara tun daga farko har zuwa ƙarshe aka yi hatma, sannan Allah ya kawo wannan ibtila'i na hatsari. Kuma alhamdulillahi, ya rabu lafiya da al'umma. Al'umma tana kuka, tana juyayi akan rashinsa. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya awwaza mana da waninsa, giɓin da ya bari, gurbin da ya bari, Allah ya kawo mana wanda zai cike shi alfarman Sayyidina Rasulullahi. Muna miƙa saƙon ta'aziyyar mu zuwa Maulana Sheikh Ibrahim Ahmad al-Maqari da dukkan ƴan uwa a zawiya. Muna miƙa saƙon ta'aziyyar mu zuwa Maulana Abdul Makarimi a Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Hussaini. Muna miƙa saƙon ta'aziyyar mu zuwa ga al'umman Sayyidina Rasulullahi duk inda suke. Hakika mun yi rashi ƙwarai da gaske, amma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fi mu buƙatansa. Dama kayansa ne ya ba mu aro. Dukan mu inna lillahi ne wa inna ilaihi raji'un. Kuma zuriyan da ya bari, Allah ya musu albarka, Allah ya riko da hannunsu, Allah ya riko da hannunsu, Allah ya raya su. Muna miƙa saƙon ta'aziyya zuwa ga iyalansa da makusantansa na jini da ƴan uwansa da maƙwabta da al'umma gaba ɗaya. Allah ya rahamshe sa, Allah ya gafarta masa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na'am. A nemi shi a yi fira da mutane.
Ban san me zan ce ba. Wanda ba za ka yi da Allah ka ɗan yi ma.
Live ne wannan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina miƙa ma, ina yi wa kanmu da al'ummar musulmi baki ɗaya, wannan ƙasan da ƙasashe maƙwabtan wannan ƙasan, na wannan rashi babba da muka yi da ɗan uwanmu, malaminmu, Dr. Aliyu Muhammad Sani. Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Wannan rashi haƙiƙa ba mu san, ba mu da harshen da za mu iya wallahi sawwara wasafta irin rashin da muka yi. Al'umma ta yi rashi, al'umma ta yi rashi, al'umma ta yi rashi. Sai dai babban abin da zai kwantar, sauƙaƙa mana, kwantar mana da hankali shine muna kyautata masa zato yana cikin liyafan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shahada ne da yayi, wannan wanda babu ko shakka yana ta hanyar shi na ziyartar ɗan uwansa wanda ba abin da ya haɗa shi sai Allah tsakaninsa da shi, ba wata abu na duniya da yake tsakaninsa da shi. A hanyar dawowansa ne wannan ibtila'i ta sauka masa, wanda mun samu a ingantaccen hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam na wannan mala'ikan da Allah ya aiko ma wani wanda ya je ziyara a hanyar shi, ya aika masa da mala'ika ya ce masa ya ziyarce shi ne don Allah ba don wani abu ba. Allah subhanahu wa mala'ika yake mashi, to ina Allah subhanahu, Allah ne ya aiko ni zuwa in maka shi akan wannan abin da kai Allah. Don haka shi ma yana cikin wannan irin yanayi ne na ziyarta, Allah ya aiko masa da wannan, ya zama dalilin ajalinsa, dalilin wafatinsa. Muna fata Allah subhanahu wataala ya amshi shahadansa, ya amshi shahadansa. Ƴan uwa musulmi kuma gaba ɗaya, ƴan uwansa na jini da ƴan uwansa na ruhi duka, muna ma junan mu ta'aziyya, muna ma junan mu ta'aziyya. Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya albarkaci zuri'an da ya bari, Allah ya albarkaci zuri'ansa da ya bari. Sannan muna bil akhas muna ma Maulana Professor Ibrahim Ahmad Maqari ta'aziyya na wannan rashi da aka yi a wannan zawiya, wannan zawiya ta Maulana Sheikh Sharif Saleh. Allah ya ƙara ma ƴan uwa haƙuri duka.
Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa. Ai mana afuwa, ba mu da kalma isassun da za mu iya bayanin wannan rashi da muka yi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah, assalamu alaikum.
Rana za a yi ta'aziyya a taƙaice haka. Na'am? Za a yi ta'aziyya haka a taƙaice, 'yan uwa. Ta'aziyya ko haka za a ɗan yi a taƙaice. Ba zai iya ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Wannan rashi da aka yi mana, ba wasu lafuza ko wasu zantuka wanda za su iya bayyana zafin da muke ji. Dokta ɗan uwanmu ne, mai zumunci, mai soyayya, mai tsarkin zuciya. Duka wanda muka taso tun daga yarintanmu, ba wanda zai iya ce ma gashi ya ga ranar da ya yi fushi. Mutum ne mai soyayya, duk abin da zai amfane ka sai ga kaman ya fi ka himma akan abin da zai amfane ka. Muna roƙon Allah ya sada shi da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sada shi da iyayenmu gaba ɗaya da suka riga shi. Allah ya haɗa mu da su a gidan aljanna Firdausi. Shaida ya ishe mu gaba ɗaya akan yanda ya samu cikawa. Duk wanda suke tare ya faɗa cewa banda zumuncin da suka je yi na gaisuwa, kafin Allah ya ɗauki ranshi sai da ya karanta Maulidi Insanil Kamal, kuma kowa ya san yadda wannan littafin ya zama mai jiki, wanda yana nuna shaida ne ga tsananin kusanci da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan alhamdulillah ga bisharori na Maulana radiyallahu anhu, muna gode ma Allah, muna gode ma Allah, muna roƙon Allah ya haɗa mu da su gidan tsira. Mu kuma Allah da muka rage, Allah ya sa mu koyi da shi a cikin ɗabi'unsa masu kyau. Allah ya sa mu ɗaura daga inda ya tsaya. Allah ya ba mu ikon cike gurbin ayyukansa, dan dokta al'umma ne, wallahi ba exaggeration nake yi ba. In ka tuna shi, zaka rasa wane ne zaka iya ɗaukowa ka ce irinsa ne a cikin ɗabi'unsa. Allah ya masa rahama, Allah ya masa rahama, Allah ya albarkaci zuriyansa, Allah ya ba mu ikon riƙe abin da ya bar mana cikin amana, alfarman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana haƙuri.